بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a kuma wannan fili namu mai tarin albarka, wato filinmu na rayuwar iyali. Kullum nakan ce fili ne da kan tattauna ko kuma ya yi nasihohi tare da kiranye-kiranye ga ma'aurata domin su inganta rayuwar aure domin samun kyakkyawar al'umma, wato wadda za a yi alfahari da ita, abin tinƙaho, da kuma gyara ita kanta wato zamantakewa na tsakanin miji da mata da kuma 'ya'yaye. Yau cikin yardar mai duka, malam ya sake samun dama halartar wannan fili namu na rayuwar iyali. Kullum dai ba sai na yi dogon bayani akan malam ba ko dogon gabatarwa. Ya kamata yanzu a ce ma ko ban faɗi suna ba, da gani an san waye muke tare da shi. Malam, barka da zuwa.
Barka ka dai, Hajiya.
Madalla. Malam, yan uwa mata sun yi saƙo gare ka, kuma na so in shigo da wasiƙa, to amma sai na kuma batta akan teburi, na manta ban faɗa ba, domin isar da godiyarsu saboda irin yadda ake taimaka musu yadda za su yi wa mazajen su biyayya, su kyauta rayuwar aure da kuma raya ita wannan babbar sunna ta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wai da fatan kuma malam zai riƙa daɗa jawo hankalin mazaje, tunda yake su mata yanzu sun gane gaskiya, sun dawo kan hanya.
Wasu ba.
To malam, ai mazajen su ma waɗansu haka ne. Na so a ce na taho da wasiƙa malam na karanta ta domin a san cewar dai ba ni na faɗa ba, kada a ce ina goyon bayan mata da yawa. To alhamdulillahi, masu kallon mu, kusan wannan mako shine na huɗu kenan zan ce ko malam da ya mana bayani akan adalci, wato yadda ya kamata miji ya adalci tsakaninsa da iyalansa, ko mace ɗaya ko biyu ko uku, kai hatta ma da wato barori, wato ma'ana ma'aikata da suke gidansa suke tallafa musu da 'yan ɗawainiyar yau da kullum, musamman ma mu ma'aikata da mukan fice mu bar gidajen namu a hannunsu. To alhamdulillahi ala kulli halin, malam dai baya gajiyawa wajen ba da gudunmowa da kuma shawarwari da nasihohi na yadda za a mu cimma burinmu. To a yau, kamar yadda kafin mu shigo muke dan tattaunawa da malam, malam ya ce yau abin da ya kamata mu magana a kai, wato yadda za a ƙara inganta wato zamantakewa tsakanin miji da mata. Malam, haka ne ko?
Haka ne, Hajiya.
To malam, za mu so mu ji mu ƙaru, don na tabbatar waɗansu ma sukan ɗauki biro da takarda don su ɗan rubuta wasu abubuwan da suke gani yana da mahimmancin gaske yadda za su yi su inganta, tun da yake yanzu an raja a wajen ganin cewar an gyara wannan auratayya, wanda kuma malam zai iya mana shaida cewa in an lura yanzu a yawan sake-saken auren nan ma ya sauƙi ƙwarai da gaske.
To Allah ya taimaka.
Amin.
Fihinna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan yana cewa mata wato mataimaka ne a gurinku. Awanu kalma ce mai ban sha'awa, saboda harshen Larabci yana da zurfin ma'ana, amma dai abin da za mu ɗauka a nan, mata mataimaka ne. A nan mataimaka ne, ba su zama mataimaka ba sai da Allah ya shirya su yadda za su iya taimaka wa ɗan adam. Kaga a nan, tunda manzon Allah ne yake maganan nan, ba za ta yi a ce mace mataimakiya ce a wajen namiji ba, ba tare da Allah ya shirya ta yadda za ta iya zama mataimakiya ba. Misali, matarka a nan za ta iya zamantowa mai taimaka maka a harkar zaman gida, za ta iya taimaka maka a harkar tarbiyyar iyalai, za ta iya taimaka maka a wasu harkokinka ma na waje, saboda me? Allah ya tanade ta akan za ta iya yin haka. Babban misali da za mu ɗauka wanda zai daidai da wannan bayani da nake shine Sayyidatina Khadija, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu ko shakka mataimakiya ce a wajensa a wa'annan abubuwa da na faɗa, musamman harkokinsa na waje, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai da wata harka mafi muhimmanci ta gida da ta waje wacce ta wuce annabtaka. An ga irin yadda Sayyidatina Khadija ta baiwa manzon Allah gudunmuwa wacce ya samu natsuwa, ya samu ƙwarin gwiwa a wajen rungumar annabtaka da kuma yaɗa ta. To saboda haka mata mataimaka ne. Idan mutum bai fahimci mace mataimakiya ce ba, ba zai iya zama da ita a mataimakiya ba. Mataimaki ba zai iya taimakonka ba, baka nemi taimakonsa ba. Amma dai tabbas mace Allah ya shirya ta yadda za ta zama mataimakiya a wajen mutum.
Idan mutum ya duba za a ga cewa wasu gidaje ana ta gwagwarmaya ko kuma ana ta fama, mata ba ta son su yi karatu, musamman matan malamai, da wahala su zauna su zo wajen malamin su yi karatu. To da ire-iren matsaloli ire-iren waɗannan. To idan aka ce malami ya karantar da matarsa, to ai kaga wannan a ce mataimakiya ce ma baya buƙatar bayani.
Haka ne.
To haka za ki ga duk sassan rayuwa matar mutum za ta iya zama mataimakiyarsa, duk girman matsayin da kake da shi, in dai ka yi training ɗin matarka, ka ja ta, ka ba ta dama, za ta iya taimaka maka a wannan ɓangaren na rayuwa. To wannan yana magana akan muhimmancin mace a wajen mijinta ko mata a wajen mijinsu.
Mazajensu.
Amanar Allah, mata wato Allah ya tanade su mataimaka ne a hannunku, ma'ana a hannunku kuke control ɗinsu fiye da iyayensu, fiye da wani a rayuwar duniya. Manzo Allah yake cewa akhastumuhunna bi amanatillah, kaffa ku manta da amanar Allah kuka karɓe su, ba a rariya kuka tsince su ba, sai da aka hada da wane da wance, sai da aka abokanan arziki da dangi na kusa da na nesa, duk aka je wajen neman wannan baiwar Allah. A fatuna da wannan wasu ta halaltun furujahunna, kuma kuka nemi Allah ya halitta muku wato saduwa da su bi kalimatillahi, da izinin Allah, sai da aka ɗaura aure kana kuka iya kusanta su, wa bi muwafaqati ahlihinna, da kuma da yaddar iyayensu, uwa da uba da dangin uwa da dangin uba, sai da suka amince kana aka kawo ta a gidanka kake saduwa da ita. To saboda haka manzo Allah ya ce ittaqullaha fihinna, ku ji tsoron Allah a cikin su. Ina tsawon lokacin da aka yi har za ku manta da wannan taron dangi da aka yi wajen tabbatar da wannan aure? To saboda haka manzo Allah yake ce a ji tsoron Allah, maza su ji tsoron Allah wajen mu'amala da iyalansu, kada su ga misalin iyayen yarinyar nan sun rasu, don wasu hajiya saboda rashin ƙarancin tunani sai su rinka ganin ai iyayenta sun rasu, ko kuma a'a ai ita wannan iyayenta da suna da kuɗi yanzu ba su da shi, ko kuma a'a ai ita wannan ya nan garin ba ta da kowa. Abubuwa da waɗanda suke na rashin kulawa da rashin mutunci, wanda Allah yake tunawa maza da su ji tsoron Allah, su riƙi matansu da wancan alkawarin da wa'ancan abubuwa da kafin a yi aure sai da suka tabbata kana aka yi auren nan. Mutum ya rinka tunawa da su, ya ji tsoron Allah, ya riƙe matarsa da mutunci da karramawa. A nan hajiya akwai abu na gaba.
To malam.
Akwai abubuwan da sukan faru a rayuwa wanda mace ko tafi mijinta yalwa, ko kuma a'a kwanakin ƙurciyarta su tafi, ko kuma a'a shikenan ta samu rashin lafiya, da dai sauran abubuwa na canjin rayuwa.
Haka ne.
Kamar yadda a wani shiri idan ban manta ba nake tunatar da mu cewa ya kamata a rinka zama tsakanin miji da mace ko tsakanin ma'aurata, ana discussion, ana tantaunawa, ana neman yadda za a warware abubuwa cikin walwala da jin daɗi. Kullum fa mace ta gane, miji ya gane, idan fa suka kasa warware matsala tsakaninsu to fa ta zama tonon asiri. Ko da babanki ce ko babanki ne, in dai harka har sai ta je wajensa, to fa abu ya zama tonon asiri, domin daga nan ba a san iya inda abin zai je ba. Saboda haka kai miji, ke mace, duk abin da za ku yi, ku rufa wa kanku asiri, ku yi mitin, ku yi shawara tsakaninku, ku warware abubuwa. Idan kai ne baka da gaskiya miji, ka daure ka ba ka yadda matan nan tafi ka gaskiya.
Gaskiya, haka ne.
Ke kuma idan ke ce baki kyauta ba, ki daure ki yadda ke ce baki kyauta ba, saboda mi tafiya ta gara. Saboda ire-iren wannan ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa da mu a cikin Alkur'ani, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alayhima an yasalaha bainahuma sulhan wa sulhu khair wa hudirat al-anfus ash-shuh. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa idan mace tana jin tsoron ta da karan hanci, ma'ana tana jin tsoron girman kai ko wani ɗage ko wani wato shan ƙanshi ko wani wato a banza da ita, to shikenan ba bari za ta yi rigimar ta yawa ba. Fala junaha alaihima, babu laifi da shi da ita an ya salaha bainahuma sulhan, su zauna a yi shawara a ga meye solution.
Me zai warware wannan matsala? Mai gida, eh, kwanan nan na ga duk hankalin ka tashi, kaza kaza kaza, me yake faruwa ne? To ai ke ba ce ke ce yake man kaza ba. To kaga, yi haƙuri da Allah, yi haƙuri. A zauna a daidaita. Wa sulhu khair. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa a zauna a daidaita tsakanin miji da mace, asiri rufe, shi yafi alkhairi da abu aje ana terere, ko kuma kowa ya ce shi inda ya tsaya ba zai ɗaga ba, ba zai sassaurara ba, zai sassauta ba. Allah ya ce wannan ba daidai ba ne. A yi sulhun ya fi kyau. Amma kuma Allah ya ce ɗan adam san kansa ne da shi. Ko da mutum shi mijin bai da gaskiya, sai rinka zara ido yana to ni za a yi haka. To wannan ba daidai ba ne. Ita ma matar, ita ma wani bi akwai son kai. Idan ita ce take da laifin, ita ma ba za ta yi saranda ba, ta ba mai gidan haƙuri. To duk wannan abu ba gajiyawa ba ne. Zan ba misali da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata sahabiya da ake cewa Sayyidatina Sauda yar Zam'atu. Wannan baiwar Allah tana daga cikin manyan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da manzon Allah ta ga yayi auren mateku da yawa, har yara masu kurciya irin su Aisha sun zo, to sai take ganin kamar annabi baya saurarar ta kamar yadda ake saurarar ta da, ko kuma irin wannan. Kin san idan mutum wani bi ana cewa wai mai kaza a aljihu bai jimirin as. To saboda ta san ita dai ta yi shekaru, to duk abin da ake mata, ko da wucewa aka yi ba a gaisa da ita ba ko ba a gaida ita ba, sai ta rinka ɗauka yanzu haka saboda annabi yana ganin na tsufa ne.
Ta tsufa.
To ita sai ta yi maganin abin, kuma wannan maganin abin da ta yi sai Allah ya yabe ta a kai. Sai ta zauna ta ce, annabi ina da magana. Ce to Sauda, lafiya? Ta ce lafiya lau annabi. Ka gani nan Allah ya yi man sutura da na zama matarka a duniya, to so nake har lahira in zama matarka. Na san na kwana biyu, saboda haka girki na na ba ‘yan uwata Aisha. Annabi ya ce haka kika yi Sauda? Ta ce haka ne annabi. Ya ce to aiko wannan ya yi kyau. Ina Aisha? Aisha ta zo ce to kin ji abin da ‘yan uwarki ta ce, girkin ta ta ban maki. Ta ce to na gode. To ai kin ga nan hajiya, wato ita wannan sahabiyar tana nuna mana irin yadda ya kamata mace ta shawo kan matsalarta da kanta, hajiya, da kanta.
Ragowar mata da kanta.
Domin wasu lokatai abin da ya sa matsala take katutu har ta kauce a gidajenmu, ita matar ce ba ta ƙoƙarin ta shawo kan matsalar da wuri, ko kuma shi mijin baya ƙoƙari ya shawo kan matsalar da wuri har sai ta yi gauri yadda gusar da wannan matsalar sai fa an yi da gaske. Wani bi ko taron dangi aka yi, wallahi matsala hajiya in ta yi kauri ba ta gusuwa. To saboda haka, na'am,
To amma malam, a nan wannan wato misali da kai mana na da ita wato Sayyidina Saudat, da akwai wani misali da nake son in bayar wanda yake kusan in ce kamar ma ni ne wannan sulhu malam.
na'am, Sayyidatuna Sauda, na'am, na'am, to hajiya,
Da akwai matar da ita larura ce matar rashin lafiya.
na'am,
Yau fari gobe tsumma, ba ma tsufan ba ne.
na'am.
To malam, ka san lillahi wa rasulihi, in mutum bai da lafiya wani lokacin ma ya ɗaga kanshi daga kan gado aiki ne.
Ai ba zai yi hajiya ai.
To amma ita sai ta ga haka, kuma su biyu ne a gidan mijin nasu.
Na'am,
Sai ta umarci yar uwar ta da dan Allah dan Annabi ta ci gaba da girki har sai ranar da Allah ya bata lafiya.
haka ne.
To amma mijin shi kuma da yake bana ce mara kirki ba, to dai bai kyauta ba. Sai ya ce ai dole sai ta fito ta yi girki, dan me isa za ta kuma da girkin da kwanan gabaki ɗaya ta dankawa ita abokin aikin nata.
To ai hajiya a nan ita ta yi kuskure.
Sai ya ce dan me isa.
A'a hajiya, a nan ita ta yi kuskure.
Eh, eh.
Ai kuskuren da ta yi, ai kin ga shi kullum maganar da nake faɗa ɗin nan tana da muhimmanci a zauna tare.
To malam. Eh.
Kuskure koya yake in ba gyara shi aka yi ba, to fa ƙara ɓanna ake. A nan kuskuren da aka samu, ya kamata ta kira mijinta, mai gida, eh, to kaga yadda jikin nan nawa yake, kuma ina ganin irin yadda kake ta ƙoƙarin nema min magani da kuma misali dai hajiya, a dai mu je dai a hakan.
In yana yi kenan. Eh, to ai ma malam baka tsaya na gama baka bayanin ba ne ka taho, shi sa nace da na ne maka bayani haka.
To shike, to shikenan, to na tsaya, bara in ji har ki gama.
Malam, matan nan tana kwance tana fama da larura.
Mhm. Mhm.
Mijin nan a matsayin wanda ya kawo ta cikin gidan nan Idan garin Allah ya waye bai ganta ba, tunda ya zama na cewa su suke zuwa suke gaishe shi.
Mhm.
Ya ga matan nan tasa bata zo ba, ya shirya har zai fita aiki. Shin da ya fito tsakar gida zai tambaya ina wance take yau lafiya ban ga ta zo ta gaishe ni ba? Ko ai zai ji bayanin da zai biyo baya. Malam, aka yi kwana ɗaya, biyu, uku, har aka tafi kusan kwana 7. Ita kuma tana kwance shajaran majaran, ta turo yara a gaya masa, ta ga yar uwarta a gaya masa, ya ce ita ba ta da bakin da za ta zo ta same shi ta gaya mishi. Malam, ya za ta yi a irin wannan al'amari?
Hajiya, hajiya, ita rayuwa na gaya maki lai kin ga a nan ke abin da ake kallo cewa ya kamata ya je, really haka ne, ya kamata ya je. Amma kullum abin da muke ƙoƙari filin nan mu ga cewa ya za mu gano kwantan maza, ya za mu gano kwantan mata. Duk inda wani sililin rikici yake, mu yi ƙoƙari mu tono shi mu warware. A nan ni abin da nake faɗa, magana ta ta farko tana nan cewa zama tsakanin miji da mace ya kamata a yi shi na shawara. Mu ɗauko daga wannan rigima ba ta da lafiya. A layi na mutunci, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a gidansa kullum sai ya bi ya gaida matansa. Ɗaki ɗaki yake bi. Yo, ai magana ce.
A na san gani ne namijin Bahaushe kamar yadda kakan ce shi ba zai iya wannan al'amari.
To a to ai dai ai yau da gobe hajiya, ai wani bai sani ba ne. Wani daga yau idan ya ji annabi yana yi ai zai so ma hajiya.
To Allah ya sa a dace.
To annabi kullum sallallahu alaihi wasallama sai ya bi ɗakin matansa, wance muna lafiya lafiya lau annabi, to madalla, shin jiya kamar na cikin ce kan kena ce, ai annabi na sha magani na warke, to Allah ya sauke, Allah ya sauke, ya je wance muna lafiya, duk sai ya zagaya. Kuma kin a ɗazun nan nake tuna mana cewa akwai wani a ashe program ne na makon da ya wuce, akwai wani forum, wata mahaɗa da manzon Allah ya shirya wa matansa, duk wacce ake ran girkinta, duk mata sai sun zo an zauna an yi hira a ɗakinta. To kuma daga nan in dare so maja ko ce sai ta koma ɗakinta. To a layi na mutunci hajiya, shi ya kamata ya biya gaida. Idan haka bata samu ba, su sun zo suna gaida shi, shi kenan bata samu zuwa ba, abin da ya kamata ta aika tana neman sa.
To mallam, ai ta isar da sako.
A'a, hajiya,
Tunda ta tura matarsa, ta yi magana da 'ya'yanta, ta tura.
Ta faɗa ita matar.
Eh, an yi magana kuma har an yi ƙoƙari a yi masa wa'azi, ya ce shi ba annabi ba ne. To yanzu a irin wannan matsala malam ya za ta yi? Kuma ka san mafi akasarin mazajenmu na Hausawa haka suke, in an ce ana koyi da manzon Allah ne ko kuma manzon Allah ai ga yanda yayi da gidansa, ga yadda tafi da rayuwar aurensa, sai su ce wai kada ma a ba so mu ba su wannan misali saboda su ba manzon Allah ba ne, ba za su iya yi ba.
A'a, ai hajiya A'a, wannan kuskure ne, a'a.
Wannan zamanin annaba ya wuce. To ka gani malam, to malam ni dai wannan bulala taka gaskiya ba zan yadda ka zabgawa mata su kaɗai ba.
Yo, ai, hajiya, to, a'a. To saurara, na ji na yadda, amma hajiya abin da zaki duba.
Saboda haka
Da maganar cewa mutum ya ce mu'amala da ta aure, mu'amala tsakanin miji da mace sai annabi, babu hususiya. Auren mace tara ne aka ce hususiyar annabi ce, amma kyautata wa mace, kula da mace, misalin zama da ita, wannan duka ai ba hususiya ce ta annabi ba. Abu ne wanda ya yi yadda yake ake so mu koyi da shi. Sannan abin da nake son in faɗa ɗazun hajiya, abin da ya sa na ce akwai kuskure a cikin Yawwa, ya kamata ita kullum mace ta zama tana da contact, tana da saduwa da mijinta kai tsaye.
Wannan al'amari.
Misali, idan kwana ɗaya biyu dai kau da wannan dai, wannan akwai kuskure a ciki, saboda ko da maƙocinka ne kai kwanaki baka gan shi ba, a layi na mutunci ya kamata kai mutunci. Amma wancan wajen zancen kwana ko kuma aiki ko girki da take son yar uwarta ta dinga yi, ni a nan kuskuren da na ga an yi, ya kamata ta so mu contacting din mijinta, ta kira mijinta, wane eh to yadda jikin nan nawa yake, kaga gashi, saboda haka nake son da Allah ka amince wance ta ci gaba da kula da yi maka hidima har lokacin da Allah ya ban lafiya. Saboda wasu maza hajiya suna da masifar fushi da san mulki da izza Da isa.
Da isa. Yawwa, gara ka
Wanda wannan dole sai a hankali ana wa'azi ana wa'azi mutum zai gane cewa mace ba gurin da zaka nuna izza da isa ba ne, a'a, guri ne da zaka nuna wato walwala da sakin jiki, saboda guri ne da Allah ya ce za ka samu aminci, ka samu kwanciyar hankali, ita ma ta samu aminci, ta samu kwanciyar hankali. To ina aminci, ina kwanciyar hankali ga mutumin da kake tsoro ko kake shayin ma ka je wajensa?
To shi yasa akwai wani hadisi maza Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hajiya, wajen da a cikin wannan layin ya ce jama'a ku daina dukan matanku. Yanzu mutum baya gudun ya dalla wa matarsa tafi ko ya daki matarsa da rana, kuma da daddare ce zai sadu da ita. Ai da kunya.
Malam, ai wannan al'adar malam Bahaushe ne. Na gaya maka tun ɗazu a wancan shiri da muka gabatar cewar a gurin namijin Bahaushe mace fa da safe ba mace bace, ba abin da ya haɗa shi da ita, baiwa ce.
Ai da kunya.
Sai dare yayi sannan ya san cewa tana da muhimmanci, saboda wataƙila maybe yana da buƙata take so ta biya mata, ta biya masa. To irin wannan malam zaka ga cewar mafi akasari gaskiya matan shine yake tunzura su ya bata musu rai. Idan ka yi magana ka fito ka zo ka nemi hakkinka, domin har yanzu da akwai mazajen da wallahi malam da yawa mafi akasarin su ba su san hakkin matayensa a kansu ba. Idan ka yi magana kai kana son wai a zauna lafiya, duk da hakkinka ne an danne maka, kana son a zauna lafiya, kana biyayya gwargwadon iyawarka, sai ka ji an ce wai ni fa mace bata gabana, inda zan canja hular kaina haka zan canza mace. Rayuwa ce malam wannan.
Ba rayuwa bace mai kyau, hajiya.
Eh, to Malam, a gurguje na ga an fara nuna mana lokaci.
Ba rayuwa bace. Akwai saidi akwai saidi Ma'azu.
Wannan riƙon amanar ya kamata a ce mu keɓe mishi wato lokaci guda a yi magana akan riƙon amanar nan, don na ga an fara nuna mana lokaci.
To, hajiya. To ni a nan abin da nake so in ƙarasa shi ne.
Amma yanzu isar mana da saƙon.
A wancan makon na bayyana cewa mutumin da yake zaune da mace sama da ɗaya baya adalci tsakaninsu, Allah zai sa ya tashi da rashin lafiyar shanyewar rabin jikinsa. Hajiya, wannan ba ƙaramin magana ba ce. Shi yasa maza Allah sallallahu alaihi wasallam za mu ga sahabbansa sun koyi wannan karatu. Zan ba da misali da sahabi guda ɗaya, sai di Mu'azu ɗan Jabalu, Allah ya ƙara masa yadda. Bawan Allah nan hajiya, matansa ran da ba ran girkin wannan ba, ba zai iya shan ruwa a ɗakin waccan ba, ba zai shiga ɗakin waccan ba, sai dai da lalura ta da gaske. Kin gane ko? Bawan Allah nan sai Allah ya sa saboda dai su zamanto su ne 'yan makarantar annabi na farko masu aikata abin da annabi ya ce a yi, kuma saboda su nuna wa mutane adalci ɗin nan fa za a iya shi. Sai matan nan suka mutu rana ɗaya. Sai aka ce to wace ce za a so masawa kabari? Kin ga dai ga yadda ya rayu da su a duniya cikin matuƙar adalci da mutuntawa da girmamawa. Sai ce to ai ni abin da nake gani, kafin a yi musu kabari ma a yi ƙuri'a da wa za a suma. Sai da aka yi ƙuri'a sunan ɗaya ya fito, kana ce to da ita za a suma, saboda mi kada ya zamanto ya fifita wata akan wata. To hajiya, waɗannan su ne 'yan makarantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na farko. Kuma kullum abin da ake so musulmi ya gane cewa rayuwar manzon Allah ita ce ya kamata ta canja rayuwarsa. Domin manzon Allah yana cewa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Ɗayan ku baya zama mumini na gaske sai idan soye-soyen zukatansa sun dace da abin da na zo da shi. To saboda haka kin ga ba daidai ba ne mutum ya ce ai ni ba annabi ba ne, ko kuma ai wannan zamanin annabawa aka yi. A'a, kai ɗin nan kai ne ake son ka aikata abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a aikata, ko kuma abin da ya ake son ka kwaikwaya ka yi irinsa, saboda ba mustahili ba ne a kanka, kuma ba khususiyar annabi bace yin wannan abun. Kai ma ana son kai domin za ka iya. Son zuciya ka ce kawai ta sa kake kin yi. To kuma wannan son zuciya naka abu ne wanda ake musulunci yake ganin zai kai ka ga halaka, zai kai ka ya baro. Kuma ko ba komai kai ɗin nan kana za ka haifi ya, ko ka haifi ya, ko kana da uwa, ko kana da yar uwa, yadda kake ɗin nan anya kana son kai ma a yi wa yarka haka, ko a yi wa uwarka haka, ko a yi wa yar uwarka haka. To ko da a nan aka tsaya, kin ga adalci ya zama mana lalle ilalla mu maza mu kula da shi, mu ji tsoron Allah, mu nemi mu fi ƙarfin zukatanmu, mu zauna da mata mu cikin mutuntawa da karramawa da daratawa, da kuma sanin cewa su mataimaka ne, abokanan rayuwarmu ne.
To alhamdulillah, jama'a masu kallon mu, kullum san kullum sai mun ɗauko wato a shirin namu yadda ya kamata a ce an samu wajen kimanin awanni ma ana yi, domin lokacin ne zai fi ratsa zukata da jikin mutane, sai kuma lokaci ya mana halin nasa. To ala kulli halin dole ne mu tsaya a nan a wannan makon ma. Malam, mun gode ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa da aka bayar gagaruma. Jama'a masu kallon mu, tattaunawar mu da malam ba ta karewa a wannan fili namu na rayuwar iyali, sai dai daman abin ne dan tabo kiɗa tabo karatu, a dan tabo nan a tabo can, har Ubangiji Allah ya sa mu lalubo bakin zaren inda kuma za mu samu waraka na dukkanin irin al'amura, wato ko kuma matsaloli da suke damu mu a cikin gidajenmu na aure.
اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك.